Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wata Fitsara na marubuciya Fadila Lamido, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Khadija, yanzu ba zan gane ta ba. Lokaci sun ja, ita ma na san ta mance ni. Ka ce dai ba za ka ba kawai. Ban yi mamaki ba, daman na ga duk idonka ya soye, banda fitsara babu abin da ka koya. Ai baki gama fitsara ba Khadija. Sai na kai ki gidana yadda zan ki ga yadda zan yi da ke. Sosai gabanta ya faɗi, wai Ahmad, me yasa kake min irin wannan maganar banzan ne? Saboda kin ki aure shekara da shekaru. Kai ka yi ne don ubanka? Gara ni na yi har na haihu, kai kuwa fa. Ko mutuwa ne ina da mai min addu'a, kai fa. Hannunsa ya sa cikin aljihun shi tare da faɗin, ai ni ban fara na ji ba. Sosai Khadija ta ƙulle idonta jawur ta ce, dan iskanci, duk iskancin ɗan iska zai gama ya bar ni, dan ni ba tsararka ba ce ba, wallahi ba ka da kunya. Ko za ki san min naki? Sama da ƙasa ta kalle shi ta ce, ka zo ka ƙwata. Na ƙwata ko? Za ki gani. Mara kunya kawai. Idan har ba ni da kunya, ke ma ba ki da ita, za ki gane haka daga ranar da kika yi kunya. Sannan ina jan kunnenki, ki yi hankali, idan ba haka ba ni zan aure ki. Baki ta kama zuwa can ta ce, laifina ne wallahi. Dama abin da ya rage baka faɗa ba kenan, yau ka faɗa. Na san da wanda zan haɗa ka wallahi, daga yau ba ni ba kai. Murmushi ya sannan ya juya a cikin takunsa na taƙama ya bar ta a nan wajen. Washe gari da safe Ahmad cikin shigar fararen kayan, riga da wando da suka yi daidai da jikinsa. Baƙar hula ya ɗaura tare da baƙin agogo, sosai yayi kyau, kayan suka dace da jikinsa. Farin fatarsa ƙara fitowa ta yayin da hularsa da sajensa kaɗai ne baƙi a jikin shi, sai agogonsa. Fuskarsa babu fara'a kamar yadda ya saba ko da yaushe. Bayan ya fito ɓangaren sa ya rufe yayin da ya gyara murya wadda ta zame masa jiki. Yayin da duk wani yaro da ke gidan da zarar ya ji gyaran muryarsa yake shiga hankalinsa. Ficewa ya a gidan ba tare da yau kowa sallama ba. Wata rantsatsiyar mota aka buɗe masa, gidan baya ya shiga sannan suka bar unguwar. Gaban wata tankasheshiyar makaranta suka tsaya, direban ya fito tare da faɗin, ya sunanta? Fatima Usman. Bai ji ba ya sake dawowa ya ce, oga, wane class? Limshe ido yana lissafi cikin ransa, zuwa can ya ce SS1. Bai jima ba ya dawo da wata yarinya. Na bin bayansa da alamar tsoro domin burinta kawai ta ga wanda ke neman ta. Tun daga nesa ya hango ta, masha Allah ya faɗa cikin ransa. Kamanninta na nan sai ma ɗan ƙara kyau da ta ƙara fito. Sai ɗan karen kyau da ta ƙara. Fitowa ya nufe ta, ita ko yarinya tsayawa ta cak tare da zuba masa ido. Zuwa can ta daka tsalle tare da faɗin, uncle. Murmushi ya yi sannan ya ƙarasa gabanta yayin da ta taka tsalle ta faɗa jikinsa. Banda murmushi babu abin da Ahmad ke yi. Sama ya nufin ɗaga ta tare da faɗin, wash. Cikin dariya ta ce, na yi nauyi ko uncle? Sosai ma kuwa Sama, ba kaɗan ba, haka kika girma? Ban girma ba uncle, kar abba na ya ji ka sa ya min aure. Auren lafiya Samha, zo mu je mu yi hira. Cikin motar suka koma yayin da ta yi matashi da jikinsa, shi ko babu abin da yake sai shafa kanta yana faɗin, ya karatu? Lafiya lau uncle, ina mama na? Jim ya yi sannan ya ce, mamanki tana gida, ya baka zo da ita ba? Zan wuce aiki daga nan, shi yasa, amma wata rana za mu zo tare. Ina babanki fa, yana lafiya? Lafiya lau, amma uncle yaushe ka dawo? Tun da ka tafi ban sake ganin mama ba. Wata rana za ki ganta Samha, yanzu mu yi hira, ba ni labarin shekarar ki nawa yanzu? 15 years kawai uncle. Lallai kin girma. Abbanki ya fara miki zancen aure ne? A'a, cewa da yake in ƙara girma ya min aure, ka san me? A'a, faɗa min kawai. Ya ce haɗaɗɗen miji zai aura min, ɗan gayu. Iye, ki ce ɗan gaye za ki aura, to ni kuma bari in gaya miki wani abu. Duk wani miji da za ki aura duk haɗuwarsa ba zai kai ki kyau ba, kuma duk gayunsa ba zai kai ki gayu ba. Shiru tai tana nazari, zuwa can ta ce, to ai ni na fi son mai kyau, kana nufin ba zan samu wanda ya kai ka kyau ba? Cikin ido ya kalle ta sannan ya ce, ni ina da kyau ne? Yi mana uncle, baka sani ba? Sosai ma, ban taɓa ji ba Samha.
Amma ko ina da shi ban kai ki ba, don ni ban taɓa ganin kyau irin naki ba. Ƙyalƙyalewa ta yi da dariya, na san ina da kyau, Abba na ma ya ce na fi mama kyau. Don Allah, da gaske. Kallon ta Ahmad ya yi ta yi na tsawon wani lokaci zuwa can ya ce in gaya miki wani abu, yi gaya min. Tun da na tafi kullum sai na yi mafarkinki. Wata ran in ganki kwance kusa da ni kina bacci, wata rana in ga kina bani abinci a baki, ke wata rana ma har sai in ga. Shiru ya yi tare da shafa kansa sannan ya kau da kansa gefe tare da faɗin, Fatima, ke fa kin yi mafarki na tun da na tafi? To ai ni uncle idan na yi mafarki kafin safiya na manta. Kawai dai na mamana ne ban mancewa amma ina yawan tuna ka har hawaye su zubo min. Rungume ta yi a jikinsa tare da sakin ajiyar zuciya yana lumshe idonsa. Zuwa can ya ɗago ya sumbace ta a goshi tare da faɗin, ki je ki ci gaba da karatunki. Yanzu na san an kusa tashi, idan na sake samun dama zan dawo. Ɓata rai ta yi sosai, uncle ka tafi da ni in gaida ta, ina son ganin ta sosai. Ina zan je da ke Samha? Kina son babanki ya ɗaure ni ko? Ki yi haƙuri, akai-akai zan dinga leƙowa. Hawaye ya share mata sannan ya kwantar da ita kan ƙirjin shi ya saita wayarsa. Yana faɗin oya yi murmushi. Da ƙyar ta yi ya samu ya musu selfie guda uku, sauka ta yi yayin da take ɗaga masa hannu. Hawaye na zubowa a kumatunta. Ahmad kuwa ji yayi duk zuciyarsa babu daɗi. Fatima ta yi girma sosai gwanin burgewa. Picture ɗin da ya musu tare shi da ita ya ta kallo yana maimaitawa. Haka nan ya ji ya shiga wani irin yanayi wanda bai san me shi ba. Kawai dai ya kasa daina kallon picture ɗin. Don haka ma ya ce wa direbansa ya mayar da shi gida. Kwanciya ya yi wani irin sanyi ya ta ji haka ya wuni a ɗaki, sallah kaɗai ke fitar da shi waje. Washe gari da safe ya ji ɗan dama-dama. Wayar Khadija ya kira, nan da nan ta ɗauka. Jiya na jira ki, na jira ki baki zo ba. Yanzu ma gani na shirya, ke kaɗai nake jira. Gadona a gyare yake, ni kuma a shirye nake, ke ma ki zo min a shirye don mu bambance. Jim ta yi ta ma rasa me za ta ce masa. Zuwa can ta kashe wayarta tana faɗin, na shiga uku, Ahmad ba shi da kunya. Ƙarar wayar da ta ji ya katse ta a gabanta na faɗuwa ta ɗauka tare da faɗin, kai Ahmad. Yanzu baka da kunya ko? Yi ban da ita, ko za ki san min naki. Da ana samarwa da na san maka ko don in huta daga rashin kunyarka. Kin gane kenan, yanzu za ki zo ko ni in zo? Ba na son iskanci Ahmad, ka shiga hankalinka. Ke ma ki shiga hankalinki. Tsaki ya ja sannan ya katse kiran ya miƙe a fusace ya fice ya nufi hanyar da za ta sada shi da ɗakinta.
Tashi Khadija ta yi domin ta ji a jikinta zai iya zuwa. Cikin sauri ta zari ƙaramin hijabinta ta sa, ficewa ta yi cikin sassarfa. Inna da kanta ke ƙarƙashin gado ta ɗago da tsintsiyarta a hannunta ta ce, Hadiza, me ke damunki ne wai? Kwana biyun nan baki da aiki sai guje-guje, wajen Ahmadin kike ma wannan gudun ke ma? Hawaye ta share sannan ta ce, Inna, dan baki san halinsa ba ne, ya ishe ni Inna, wallahi ya ishe ni. Riƙe da baki Inna take kallon ta zuwa can ta ce, amma dai kin yi asara Hadiza. Ahmadu dai kike wa kuka? Hawayen ta share sannan ta zauna bakin gadon tare da zame hijabinta ta ce, Inna, ba shi da ta ido, kalaman shi babu lissafi. Wallahi ina dab da kai ƙararsa wajen Hajja ta min iyaka da shi. To, wai me yayi zafi ne haka? Inna, wai dan ya ce wa baba zai iya aure na ni kuma ya ban haushi na zage shi shine wai ya biyo ni ɗaki wai ubansa ya fi ƙarfi na, wai inna cewa yayi wai sai dai shi. Subhanallahi. Ka ji min almarin yaro. To ai ke sai ki kiyaye sa. Zagin ne bai so ba shi yasa ya miki haka. Amma ai Ahmadu mutumin kirki ne. Kin ga waccan sallaya shi ya siyo min ya ce in dinga sallah. Ga wani turare can ma nesa da ke nasa ne, shi ne ya kawo min wancan zuwan da ya ke ma ai na ga ya miki tsaraba ko? Inna, ni tsarabarsa bai dame ni ba, burina kawai a raba ni da Ahmad. Cikin faɗa Inna ta ce, ke kar ki kawo min shashanci. Wani abin ne kuma ke da ɗan uwanki daga ya nusar da ke kuma sai ki bi shi da sharri. Idan kina son ya bar shiga harkar ki, ki bar tonansa. Kar ki ƙara zaginsa. Ai ni Inna ko ma ba a ce ba zan ƙara ba. Inna, wata kalmar idan Ahmad ya faɗe ta har zazzaɓi sai ya nemi kama ni. Abin da ya fi zazzaɓi ma sai ki Hadiza. To yaro ne da wayansa, ga kuma kuɗi Allah ya bashi, baya wasa da damar da Allah ya bashi. Gintse zancen ta yi domin ta san Duk abin da za ta faɗa kan Ahmad, Inna ba yadda za ta yi ba, gara ta je inda za a yi abin da ya dace. Kwanciya ta yi jira take ta ji fitar Ahmad ita ma ta fice. Hankalinta kwance take kwancen domin ta san duk tsiyarsa ba zai biyo ta ɗakin uwarta ba. Misalin ƙarfe 4 ta fito cikin shirin ta tsaf, babban hijabi ta sa har ƙasa tare da yi wa Inna Salama akan za ta je gidan ƙawarta. Bayan ta fita a daidaita ta tare ta hau gaban wani ƙaton gida ya sauke ta yayin da ta doshi gidan. Ƙaton gida ne na gaske wanda aka ƙawata shi da kayan alatu. A farfajiyar gidan motoci ne birjik, haka gidan yake baya rabo da motoci domin yaran gidan maza da mata kowa da motar shi. Kasancewar ita ba baƙuwa ba ce a gidan, kanta tsaye take shiga ba tare da an mata shamaki ba duk da tarin tsaron gidan. Tana dosar falon ta fara jin hayaniyar yaran gidan, tana sa kai kuwa suka taso a guje. Cikin hargowa suke faɗin oyoyo Anta Hadiza. Rungumar su ta yi ɗaya bayan ɗaya sannan ta ƙarasa falon inda ta cika da ma Ta ƙarasa falon inda ta ci karo da mahaifiyarsu cikin fara'a ta ce, "A'a Khadija, ɓatan kai kika yi hala." Cikin murmushi ta ce, "A'a Hajja." "To ke da yaro ne hala?" "A'a wallahi Hajja, ni ɗaya ce." Cap ɗin ashe yau ruwa da ƙanƙara za a yi. Wata yarinya ce can gefen Hajja ta ce, "Anty Hadiza, amma kwana 2 za ki mana." "A'a Basma, yau zan koma. Na zo dai gaida ku ne amma ina samun lokaci zan dawo ai." Gyaran muryar da ta ji yana ta karasa abin da ta yi niyya, ƙofar ta zuba wa ido. Yayin da yaran falon duk suka zame ɗaya bayan ɗaya. Tsaye ya tsakiyar falon yana kallon yadda yaran duk suka fashe. Wannan karin fuskarsa sake take sai dai lokaci ɗaya ya sake tamkewa. "Hajja, ki gaya wa yaranki idan suka ganni in suka ganni sai su kama gudu sai ka ce sun ga mahaukaci. A'a, ai gara su nemar wa kansu lafiya dukkan ai gara su nema wa kansu lafiya, ɗirkarsu kake alhalin kuma su ɗin ba jakai ba ne ba." Zama yana faɗin, "Ni ba na dukan kowa sai da dalili Hajja." Kallon Khadija ya yi, Ke kuma nan kika yo?" Cikin mamaki Hajja ta ce, "Yaro, Khadija kake kira ke?" Kawar da kansa ya yi sannan ya ce, "To, guduna take yi Hajja, ki kalle ni ki kalle ta, ni ba tsaranta ba ne ba." "To guda nawa take Hajja?" Ki kalle ni fa ki kalle ta, ni ba tsaranta ba ne ba. "Hmm, yaro, ba fa wani girma ba ne kai mata." "To ai dai na riga da shan iskar duniyar Hajja." Wasu hawaye suka zubo wa Hadiza, a hankali ta ce, "Hajja, ni fa daman ƙararsa na kawo miki." Ahmad Hajja ta kalla yayin da ya saurin kawar da kansa can gefe ya ce, "Ni, me na miki?" Kallonta ta maida kan Khadija ta ce, "Khadija, ina sauraron ki." "Hajja, ki gaya ma Ahmad ya bar shiga harkata. Ni ya ishe ni Hajja." "Subhanallahi, faɗa kake kuma da Khadija yaro, lallai kana da tsaurin ido. Banda abinka ka kalle ta ka dube ka." Kallon nata ya yi, "Hajja, ni ban ga komai ba. Bata wani bani tsoro ba kuma ni ai ba faɗa ne da ita ba. Ki rabu da ita don Allah. Ke Khadija, tashi ki wuce gidanku. Sai dai ka ja ni ka kai na Ahmad. Ni ai na fi ƙarfin na jaki, sai dai na sa a jaki ɗin tunda haka kike so." Hajja tagumi dai ta sa musu ido tana kallon ikon Allah. Idan ka fasa ka raina Allah. Cikin tsawa Hajja ta ce, "Yaro, bar nan wajen, wuce maza ka ba mu waje." "Hajja, idan na tashi fa sharri za ta min. Ka bar gurin nan na ce ko?" Miƙewa yana hararar Hadiza ya bar wajen yayin da Hajja ta maida kallonta kan Hadiza da idonta ya kwalkwal kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Khadija, me ke faruwa ke da ɗan uwanki? Ai da can ba kwa faɗa sai yanzu kuma abin zai zama rigima." Hawaye Hadiza ta share sannan ta ce, "Hajja, yanzu Ahmad ya canza, tun da ya dawo rashin mutunci kawai yake min. Har a hanya ya gani sai ya ce wai ya ban minti kaza na koma gida. Ubana ne shi, dan yana ganin baba na cewa ya girme ni kawai kuma sai raina ni, ni ba sa'arsa ba ce ba." "To ya isa haka Khadija, na fahimta. Maza ki goge fuskar kafin ya ga hawayenki tunda ba shi da ta ido. Wannan ai ba wani abun tada hankali ba ne." Goge fuska Khadija ke yi yayin da ta rasa inda za a yi ta ƙarasa wa Hajja irin rashin kunyar da yake mata. Kira ta ji Hajja na ƙwala masa yaro take ta kira kamar yadda take gaya mishi. Cikin sanyin murya ya amsa yayin da ya fito murtuk yana wa Hadiza kallon ƙasan ido. "Ga na Hajja." Na ce a tunaninka Khadija tsararka ce ne? Cikin yamutsa fuska ya ce, "Ban gane ba Hajja." "Ka dube ta da kyau yaro, na ce tsararka ce?" "Na fa girme ta Hajiya. Ƙanwata ce fa."
Ta cika son girma ne kawai ita a tunaninta ni ƙaninta ne. Kuma girma Allah ya riga ya bani, ko kina so ko ba kya so dole ki ce da mijin iya baba. Ka saurare ni yaro, ko ba za ka girmama ta ba, ka bar mata rashin kunya. Na san halinka sarai. Kai ba ka son a raina ka, kai don me za ka raina wani? Ni ba raina ta ne ba, na san ƙanwata ce. Kuma ko ta girme ni ai abokiyar wasa ta ce ko? To ba ta yin wasan ko dole ne? A'a, ba dole ba ne Hajja, to a bar shi tunda ba dole ba ne ba ta so. Shi kenan an bar shi. Shiru falon ya zuwa can ya ce, na wuce shi kenan. I wuce. Na wuce shi kenan, i wuce. Miƙewa ya wuce ba tare da ya waiwayi baya ba. Baki Hajja ta ta ƙara ba wa Hadiza har ta saki ranta zuwa yamma ta yi mata sallama ta wuce gida.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.